أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da zuwa wato wannan channel mai albarka na koyon karatu na addini, wanda mun yi darasi na ɗaya, na biyu, na uku a cikin wato wannan wato course ɗinmu na cewa za a koyi baki, huruf, a cikin kwana 6. Wanda a farko mun yi abin da ake cewa alhuruf, shine huruful hija'iyya daga farko zuwa ƙarshe. Sai mun yi harakat, su ne fatha da kasra da kuma dhamma. Sa'annan kuma mun yi as-sukun, wanda na yi mana bayani kuma shine inda muka kwana. Yau in Allah ya yarda za mu shiga wato abin da ake ce mishi at-tanwin. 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 At-tanwin su ne fathataini, kasrataini da kuma dhammataini. Su ne ake kira at-tanwin. Abin da ya sa ake cewa at-tanwin, a ka'idar Larabci, abu guda biyu, mace, abu na mace guda biyu, a ƙarshe ana sa mata ta'un bil fatha da kuma nunun bil kasra. Ta'un bil fatha bi maddal alif da kuma nunun. Haka a ka'idan Larabci wato abin yake. To, wannan kaga fatha ne guda biyu, sai a ce fatha ta ni kenan, kasra ta ni, dhamma ta ni. To, tani ɗin ka tara su kana so ka yi jam'in sai ka ce tanwin. Ina jin dai mun gane. To shine at-tanwin, wato tani, tani, tani ɗin jam'in tani shine sai an ce to tanwin. Ina jin dai mun fahimci wato bayanin. To wannan kenan. Sa'an nan kuma a Ƙur'ani kana iya kaga an yi haka a jere daidai. Kasrataini ma kana iya kaga haka. Dhammataini kana iya ka gani an yi wawun biyu haka. Sa'an nan fathataini har yanzu a Ƙur'ani kana iya kaga an yi shi haka a rabe. Kasrataini shi ma kana ganin shi zai kaga an yi shi a rabe. Dhammataini zai iya yiwuwa ka gan shi an yi shi wato wani haka da kuma haka. Sa'an nan kuma har yanzu kana iya kaga an yi fathataini haka, sai a yi mimun a sama. Kasrataini shi ma sai kaga da mimun. Dhammataini shi ma sai kaga an yi shi da mimun. To wannan duka kai yanzu ba shi ne abin da ke gabanka ba. Wanda waɗannan bayanai gaba ɗaya in mun wato kammala karatun nan na kwana 6 ko na darasi 6, za mu yi bayani a kansu, kuma da izinin Allah za a fahimci ina suka dosa. To yau kamar yadda na gaya mana, za mu yi magana ne akan taini, fathataini, kasrataini da kuma dhammataini. Mun riga mun yi fatha, kamar yanzu misali a ce alif bil fatha, dama na ce mana alif dole sai ka sa mishi hamza a sama. To alif bil fatha mun san a ne. To in kuma ka ce alif bil fathataini, to ya zama an. Ɗaya suke da alif bil fatha a, to dama mun yi sukun. To in ka ce nunun bis sukun shine menene? In ka haɗa alif bil fatha da nunun bis sukun an samu an. To dan ba a so sai ka yi dogon rubutu kafin ka rubuta an, sai ka ce alif bil fatha nunun bis sukun. Kaga ka rubuta abu da tsawo ko? To a ka'idar Larabci kawai sai ka ce alif bil fathataini, kaga ka yi an. Duk a karantawa abu ɗaya ne.
Sai dai mutum in ya yi gaba zai gane bambanci me yasa ake amfani da taini ɗin, akwai inda kuma ba a amfani da shi. To wannan mutum ya yi gaba zai sani. Yanzu in an ce a maka bayani sai dai ya rikita ka. To don haka kai dai ka gane cewa da fathataini da haka alif bil fatataini da kuma alif bil fata nunun bisukun abu ɗaya. Haka yanzu da za a ce maka alif bil kasrataini da kuma alif bil kasra nunun bisukun abu ɗaya. Wannan ma in, wannan ma in a furtawa, duk abu ɗaya suke. Don haka ba bambanci. Haka nan da za a ce ma alif bidammataini, to ɗaya yake da alif bidamma nunun bisukun. Dukansu un un ne, ba bambanci a wurin kira. To don haka a taƙaice da waɗannan mutum zai iya wato fahimtar ragowar. Shi wato fathataini ko kasrataini ko dammataini kawai yana nufin akwai ƙarin nunun bisukun, shine a taƙaice. Yanzu kamar a ce maka ba'un bil fatha ba, tunda mun yi yanda ake haɗa rubutu. An ce maka ba'un bil fatha ba nunun bisukun, to kaga ban ko? Ban. To hakan an ce maka ba'un bil fatataini shi ma na nufin ban. Ka gani? Ban, ban. Haka da za a ce maka ba'un bil kasra bi nunun bisukun, kaga bin ko? To haka da za a ce maka ba'un bil kasrataini, to shi ma bin, ba bambanci, duk abu ɗaya ne. Sai dai kamar yadda na gaya mana, mutum in ya ƙara gaba a karatu to za a mishi bayanin bambancin kuma zai gane. Amma yanzu saboda kar mu kawo mutum confusion sai mu bar shi a ba bambanci. Abin da ya sa ina ce mana in kai gaba za ka samu bambanci, saboda kar ka je kana musanta wani wanda ya yi karatu ya nuna maka cewa da bambanci ka ce ba bambanci. A'a, a furtawa a kuma karatunmu na yanzu, level da muke na karatu, kawai mu bar shi a ba bambanci. To wannan a taƙaice abu mai taini, duk wani abu in ka ji an ce maka taini ana nufin wannan yanzu in alif bil fata ne a, to in an sa ɗayan ɗaya ɗin kuma yana nufin nunun bisukun ne. Yanzu ka sa nunun bisukun, to kaga kenan zaka in ka goge nunun bisukun, to kaga yanzu shi an yake. In kuma ka ce a'a kai kana so ka sa nunun bisukun, to sai ka goge ɗayan fatha ɗin, misali haka, sai ka sami shi nunun nashi bisukun. Kaga kenan ashe wannan ɗayan yana nufin menene? Yana nufin nunun ne bisukun, kaga an kenan. Haka nan yanzu in ka rubuta ba'un bil kasra bil kasrataini bin, to in kuma a'a kana so ne ka rubuta shi da nunun bin, kaga nun ɗaya ɗin nan yana nufin nunun bisukun ne. To in kuma kana so ba ka so ka yi amfani da kasrataini, to sai ka ce bil kasra, sai ka sa mishi nunun bisukun, kaga shi ma bin ne. Yanda ka ce ma wancan bin, haka wannan shi ma bin. To haka nan da za ka ce ta'un bidummataini, kaga tun. To in kuma a'a kai kana so ka sa mishi nunun nashi, to sai ka goge ɗayan, sai ka sa nunun bisukun, kaga shi ma tun, duk abu ɗaya ne. Da ta'un bidummataini da ta'un bidumma nunun bisukun abu ɗaya. Kawai a taƙaice ina so mutum ya gane cewa shi nunun bisukun, ta'un fataha biyun ɗayan yana nufin Nashi na karan kanshi ne. Ɗayan kuma wato yana nufin nunun bisukun. Ɗayan yana nufin nunun bisukun. To don haka in za mu yi, sai za mu ce kenan alif bil fatha, bil fathataini, kaga an kenan. Alif bil kasrataini in, alif bil dammataini un, an, in, un. Haka nan ba'un bil fatataini kuma sai mu lura da wani abu, duk wani abu in dai ya zo da fatataini to ana sa mishi wato alif, ana kiran shi aliful iwad. To wannan kenan, duk wani abu mai fatataini ne kawai, amma ka sauran kasratain da dammataini ba a sa musu, amma fatataini ana sa mishi. To ba'un bil fatataini ban, ba'un bil kasrataini bin, ba'un bil dammataini bun. Kaga kenan ban, bin, bun. Haka nan ta'un bil fatataini tan, ta'un bil kasrataini tin, ta'un bil dammataini tun. Kaga tan, tin, tun. Haka nan tha'un bil fatataini than, tha'un bil kasrataini thin, tha'un bil dammataini thun. Than, thin, thun. To haka nan jimun bil fathataini jan, jimun bil kasrataini jin, jimun bil dammataini jun. Jan, jin, jun. Ha'un bil fathataini han, ha'un bil kasrataini hin, ha'un bil dammataini hun. Han, hin, hun. Dalun bil fatataini dan, dalun bil kasrataini din, dalun bil dammataini dun. Dan, din, dun. Sai mutum ya karasa ragowan kuma ya karanta da kanshi, sai kuma ya gwada rubuta bintun, ko dai bari rubuta mana. Kaga yanzu an ce ka rubuta bintun, sai ka yi bin, ba'un bil kasra bi, nunun bisukun, kaga kace bin kenan. To kaga kenan wannan daidai da menene? Ba'un bil kasrataini, shi ma bin. To amma yanzu kaga mun yi amfani da nunun ne. To sai kuma tun, ta'un bidammataini. Ga tun, kaga shi wannan tun kuma daidai yake da menene? Ta'un bidamma, nunun bisukun. Amma sai mun yi amfani da menene? Dammataini. Kaga an rubuta menene? Bintun. Ta nan mafa in ka so bintun, amma a ka'idar rubutu na kasa ɗin nan ba amfani da shi, kamar yadda na gaya mana za a yi bayani amma ba yanzu ba. Hakanan da za a ce ka rubuta darsun, kaga sai ka ce dalun bil fatha da, ra'un biskun dar, sai ka ce sinun bidammataini, kaga sun. Duk inda ka je san ko sin ko sun a ƙarshen magana, to da dummataini ko fatataini ko kasarataini ake amfani. Shi a ƙarshe ne kaɗai ake amfani. Shi yasa na ce muku na bin, kun ga shi ba a ƙarshe ba ne, amma tun tunda a ƙarshe to da shi ake amfani. To haka yanzu da za a ce ka rubuta jar sun, kaga sai ka ce jimun bil fatha ja, kuma in mun duba ka'idar haɗawa za a yi haka, sai a yi ra'un ɗin anan jar, amma kuma kaga ra'un ba za ka haɗa shi da sinun ba, tunda shi ra'un baya bayarwa ta gaba, sai ka ce sinun bi dhammataini, kaga sun. Kaga ka rubuta menene? Jar sun. Kaga jar sun. To.
To haka da za a ce a rubuta fahmun, kaga sai ka ce fa'un bil fatha fa, sai ka ce ha'un bisukun, kaga fa, sai ka ce mimun, tunda mimun ya zo a ƙarshe sai ka ja shi ƙasa, bi dhammataini, kaga mun, fahmun. Yanzu an ce ka rubuta saknan, kaga sai ka ce sinun bil fatha sa, kaf na ce mana a tsakiya haka ake yin shi, sai ka ce kaf ɗin bisukun sak, sai ka ce nunun saknan, nunun bil fathataini, kaga saknan. To haka nan sai kai ma ka lura, sai ka nemi wasu kalimomi ka gwada rubutawa, ko kuma ka nemi littafi musamman wanda yake kusa da inda zai iya samun wato Nurul Bayan, wani littafi da ake cewa Nurul Bayan, sai ya wato koyi karatun shi a cikin littafin. Da izinin Allah zai wato yi guiding ɗin shi saboda ya fahimci abin da muke karantawa, kuma ya zama muna tare, zai zama ya san inda ya dosa insha Allah. Yawwa, Nurul Bayan littafi ne yana da amfani kwaran gaske wurin koyon baki. To wannan dai a taƙaice shine abin da ake ce mishi at-tanwin. At-tanwin. At-tanwin yana taimakawa kwaran gaske wurin wato rubutu kar ya yi tsawo. Za ka ga a wani yare in ka zo rubuta abu sai ka rubuta shi da tsawo sosai. A Larabci sai ka rubuta ɗan rubutu uku ko huɗu ko biyu, sai ka ga ya gama rubuta abin. To wannan duka saboda suna da wasu ka'idoji da yake dunƙula rubutu. Don haka sai mutum ya dage kuma wato don amfanin kansa, ya kuma kokarta ya samu wato takarda da zai na practicing ɗin abin da ake yi. Kuma jama'a, kamar yadda ina gaya mana, sai a yi mana subscribing saboda wato ci gaba da karatuttukan, kuma ci gaban mu mu duka ne, mu ci gaba da sa wato karatuttuka, mu samu damar wato wannan ɗin kuma da ƙarfin giwan yin haka. Wato mutum ka karfafe mutum akan aikata alheri, daman mutum zai samu lada kwatankwacin wato wanda ya aikata alherin. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.